Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji kotu ta ba da umarnin kamo tsohon shugaban INEC Mahmud Yakubu bisa laifin cin zarafi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Wata babban kotun tarayya da ke zamanta a garin Osogbo a jihar Osun ta umarci babban inspektan 'yan sanda Kayode Egbetokun da ya kama tsohon shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa Profesa Mahmud Yakubu bisa zargin cin mutuncin kotu. An bayar da umarnin ne sa'o'i kaɗan bayan Yakubu ya bar ofis na shugaban INEC. Hakan ya biyo bayan karar da ƙungiyar Action Alliance ta AA ta shigar, tana zargin INEC da Yakubu da kin bin hukunci da mai shari'a Funmilola Demi Ajayi ta yanke tun farko. A baya dai kotun ta umarci INEC da ta sanya sunayen shugaban jam'iyyar AA na ƙasa Adekunle Rufa'i da sauran membobin kwamitin gudanarwa na jam'iyyar a dandalinta na intanet. Mai shari'a Demi Ajayi ya kuma tabbatar da cewa babban taron jam'iyyar da aka gudanar a ranar 7 ga watan Oktoba na 2023, wadda ya samar da Omoje a matsayin shugaban jam'iyyar, jami'an INEC ne suka gudanar da shi yadda ya kamata tare da sanya ido a kai kamar yadda dokar zaɓe da kundin tsarin mulkin jam'iyyar ta tanada. Sai dai INEC ɗin ta yi ikirarin cewa ta bi hukuncin, amma ƙungiyar Action Alliance ta ƙi amincewa da hakan, inda ta yi nuni cewa sunan Omoje ya ɓace a shafin hukumar na yanar gizo duk da shigar da wasu membobin hukumar da shugabannin jihohi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.